Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Asela, littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Gaskiya take faɗa, ni ina ganin na yarda da maganar Inna, abin da ta faɗa gaskiya ne maganar ta. Shiru ta yi tana nazarin Inna Firera, juyawa ta yi zuwa sashensu har ya zuwa lokacin da wasuwasi a cikin zuciyarta. Haka kuma lokaci guda ta bugawa Asela ayar tambaya cikin nazari da wasuwasi da kuma zarge-zarge kala daban-daban a kanta. Su Binta suna ganin juyawar Inna Furera suka bi bayanta cikin tsoro, domin lokaci guda suka ji wani sabon tsoro ya mamaye musu zuciyarsu. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Asela kashi na 24. Hajara da Hajiya Khalisat suna shiga suka zube a kan kujerar da take cikin falon. Hajara ce ta fara jijjiga Asila wadda take kuka. Ganin ta ƙi ta shiru ne ya sanya Hajara ta miƙe tsaye tana ci gaba da kai komo. Amma duk da haka har ya zuwa yanzu Asila bata tsagaita da kukan da take yi ba. Ganin ta ƙi yin shiru ne ya sanya Hajara ta miƙa wa Hajiya Khalisat ita, tana faɗin, "Ungota ki bata ta sha, don wataƙila har da yunwa ma, bai ci a ce yanzu ta fara ƙiuya ba." Miƙa ma Hajiya Khalisat Asila ke da wuya sai Asila ta yi shiru. Hajara ta ƙaraso gaban Khalisat tana yi wa Asila tsiya tare da faɗin, "Ja'ira, wai ke ma har kin san hannun uwarki ko? Daga miƙa ki har kin yi shiru. To dan gidanku tana baki in kika sha kika ƙoshi ɗaukan ki zan yi. Sai dai ki ci gaba da kukanki ki gaji domin ba zan aje ki ba." Suna haɗa idanu da Asila ta ga ta watsa mata wata uwar harara. Ƙara ƙwalalo idanuwanta ta yi ta zurawa idanun Asila ido. Daga cikin ƙwayar idanun nata ta riƙa ganin giftawar waɗansu abubuwa masu mabambantan halittu. Nan take gabanta ya wata irin muguwar yankewa ya faɗi, jikinta ɗaukar ma. Sai dai duk abin da ya faru da ita bata bari Hajiya Khalisat ta fahimci halin da take ciki ba. Kai tsaye Hajiya Khalisat ta zaro nono ta ci gaba da baiwa Asila.
Mikin sura zancen gane mana daɗi, yankin faɗa sai na ji.
Hankalinta kwance domin bata ma san wainar da ake toyawa ba. Miƙawa Asela kan maman ke da wuya sai ta ji tamkar shokin ɗin wutar nefa haka ta ji bakin Asela. Ta ji bakin nata na ƙoƙarin shanye mata jinin jiki. Nan da nan ta fara kokowar ta cire maman nata daga bakin Asela, amma Asela kam ta riƙe kan maman nata. Ta yi maza da ƙarfin tsiya ta fusge Aselan daga jikinta tana mai da numfashi. Hajara kuwa tsorata ta yi ta saurin ja da baya, ƙafafuwanta na kyarma suna neman kasa ɗaukar gangan jikinta. Asela kafe Hajiya Kalisa ta yi ƙyar da idanu, ko ƙyaftawa ba ta yi, ta kuma fara wangale baki tana yi wa Hajiya Kalisa dariya. Ita kuwa Hajiya Kalisa ko ta kan Asela ba ta bi ba, tana can tana faman duba kan mamanta saboda irin azabar zafin da ta sha. Zafin da ta ji yana yi mata ne ya tilasta mata dubawa. Mamaki ne ya kama ta ganin shatin bakin Asela ya fito a kan maman nata, yadda gurin ya jawur tamkar wanda wuta ta ƙona gurin. Kana daga bisani ta kalli Hajara ta ce, "Hajara, kin ga ikon Allah, yarinya ba haƙori ba amma kalli yadda ta gantsara min cizo. Kin ji irin azabar zafin da na ji kuwa? Dubi ki gafa yadda gurin ya jawur tamkar wanda wuta ta ƙona."
Ne kalamai mai daɗi suke saka mana nisa har abadan.
Kin ji irin bala'in zugen da gurin yake yi min kuwa? Hajara wadda har ya zuwa yanzu bata saki jikinta ba cikin ɗari-ɗari ta yi magana. Ta ce, "E fa, abin akwai matuƙar mamaki, to ko washin haƙori ta fara." Hajiya Kalisa ta ce, "Washin haƙori kuma? Dama yara suna fara washin haƙori tun daga yanzu?" Tambayoyin Hajiya Khalisat gaba ɗaya sun gunduri Hajara, domin da sun haɗa idanu da Asela take ganin wasu abubuwa a cikin ƙwayar idanunta masu matuƙar ban tsoro. Cikin ƙosawa Hajara ta ce, "Eto, kin san kowane yaro da irin baiwarsa." Daga haka bata kuma cewa uffan ba, ta tafi ya zuwa ɗakin da ta sauka ta turo ƙofa. Hajiya Khalisat bin bayan Hajara ta yi da idanu tana kallanta cike da mamakin sauyawar Hajara lokaci ɗaya, amma kuma sai ta tattara ta watsar da abin da ya faru.
Ta fara tofawa kan maman nata Ayatul Kursiyu da ƙula uzu. Nan da nan sai ta ji zafin da yake yi mata da zogen ya fara raguwa. Kamar wadda aka tsikara, sai ji ta yi Asela ta tsanyare da wani irin matsanancin kuka mai tsima zuciya.
Ya ne ke kira na Anisa, dan ban ganin wata mai kyau.
Da sauri Hajiya Kalisa ta ɗauke ta ta fara jijjigawa cikin sigarar rashi. Tana yi tana shafa mata bayanta. Cikin wani ƙanƙanin lokaci, da taimakon Ubangiji, sai bacci ya yi awon gaba da Asela. Zanin goyonta da yake gefe ta ɗauka ta goya ta, sannan ta samu guri ta zauna, ta ɗauki wayarta ta fara duba saƙonnin da aka turo mata. Mafi yawancin saƙonnin da aka turo mata a wayar tata na jaje ne da ake yi mata. Hajara kuwa tunda ta shiga ɗaki, a gefen gado ta zauna, fuska da idanun Asela ne ke yi mata yawo a cikin ƙoƙon zuciyarta. Sai a yanzu ne maganganun Inna Furera suka fara yi mata yawo a cikin ƙwaƙwalwarta. Banda zancen zuci babu abin da take yi a ɗakin ita kaɗai. Saƙawa da warwarewa kawai take yi. Daga ƙarshe dai ta bar wa zuciyarta cewa babu shakka aljanu ne suka shafi Asela, shi yasa ta yi tozali da wannan ƙwayar idanun nata. Ajiyar zuciya ta sauke a fili ta ce, "Ai kuwa dole ne na sanar da Kalisat ta farka daga baccin da take, a nema wa wannan yarinyar magani, ba sai sun zo sun yi ƙarfi a jikinta ba, a zo ana yaƙi da su ta ƙarfin tsiya ba." Tana ƙarasa maganar ta kwanta a kan gado tare da sauke ajiyar zuciya. Saboda gajiyar da ta sha ta tafiya, ga kuma gajiyar da ta haɗa da ita ta zaman kotu. Kimanin ƙarfe 2 na dare, Hajara ce kwance a kan wani makeken gado. Baccinta take yi cikin kwanciyar hankali, kamar a mafarki, sai ta fara jin wasu siraran abu na shafarta tun daga saman kanta har zuwa ƙafarta. Juyi ta yi ta gyara kwanciyarta ta ci gaba da baccinta hankali kwance. Wannan karan ji ta yi wani ruwa mai sanyin tsiya tamkar ƙanƙara yana ɗiga a sassan jikinta. Daga ƙarshe kuma ji ta yi alamun farata. Ana zana mata su a jikinta kamar tafiyar tsutsa. Firgigit ta miƙe zaune tana ‘yan dube-dube, kamar wadda aka ce mata ta waiga bayanta.
Mikin dire mikin sura, zancen gane mani daɗi.
Ai kuwa tana waigawa sai ta ido biyu da wani ƙatoton ƙwarangwal. Bakinsa yana fitar da wani irin ruwa mai yauƙi. A zabure ta yi tsalle ta diro daga kan gado, nan take kanta gaba ɗaya ya kulle, ta rasa ganewa wai mafarki take yi shin ko kuma ido biyu ne. Ƙwarangwal ɗin nan ɗaga 'yar tsangalalliyar ƙafarsa ya fara takawa a hankali yana yo kanta. Ai kuwa a guje ta nufi daidai setin bakin ƙofa. Iya bakin ƙarfinta ta tattaro ta iya bakin ƙoƙarinta ta buɗe ƙofar, amma sam ƙofar koge zau ta ƙi buɗuwa. Daga can kuma saitin windon wata ƙara ta jiyo kamar ƙarar gyare, sai kuma wata iska mai ƙarfin gaske ta ji ta fara ɗaga labulayen. Sannan a hankali sai ta ji gilasan windon sun fara ƙara suna zugewa da ƙarfin gaske kamar za su fashe. Can kuma ta gefen kusurwoyin ɗakin sai ta ga wasu ƙwarangwal guda uku sun sake fitowa. Kowannensu yana tafe yana lanƙwasa kansa gefe. Su waɗannan bakunansu har wani baƙin ruwa yake fitarwa mai yauƙi. Gaba ɗayansu zuwa suka yi suka zagaye ta. Ƙwarangwal ɗin farko da ta fara arba da shi ne ya fara yi mata magana. Cikin wata iriyar gwamammiyar murya marar daɗin saurare mai alamar kashe dodon kunnen bil'adama. Gaggig barkipsa kalabin gagpiksa jarabis bilak gurusul asela. Doguwar magana wannan ƙwarangwal ya daɗe yana yi mata cikin wannan yare nasu. Abin da yi da ƙwarangwal ɗin ke faɗa mata shine, bakinki na neman jamiki halaka. Ki fita daga lamarin Asela, idan ba haka ba ruhi zai wanzu a kanki domin ɗaukan fansa. Jin dodon kunnenta na neman kurimcewa ne ya sanya ta ta sanya hannuwanta duka guda biyu tare da toshe dukkanin kunnuwan nata, ta rantse idanunta. Ta kuma fara karanto Ayatul Kursiyu. Take ta ji wani dim, kanta ya yi nauyi, jikinta kuma ya fara karkarwa. Nan take ta yanke jiki ta faɗi. Kamar wadda aka tasa daga bacci, firgigit ta zabura ta miƙe zaune. Ga mamakinta sai ganinta ta yi kuma kwance a kan gadon nata. Ta fara bin ɗakin da kallo tana ƙare masa kallo cikin ƙoƙarinta na ta fahimci abin da ke faruwa. Mamaki ne ya ƙara kamata, domin ita dai ta riga ta san cewa ido biyu ta yi arba da abin da ta gani.
Kwalliya da agogo.
Amma kuma yanzu ta ganta ta miƙe zaune, alamun yanzu ta tashi daga bacci. Wani matsanancin tsoro ne ya sake kama ta. Can ƙuryar gado ta koma ta takure tana ci gaba da karanto dukkanin addu'ar da ta zo bakinta. Tunowa ta yi da gargaɗin da aka yi mata a kan Asela, sannan kuma ta sake tunowa da abin da ta gani a cikin ƙwayar idanun Asela. Sannan kuma ta sake tuno da alwashin da ta ci a kan Asela na faɗawa Hajiya Khalisat abin da ke faruwa. Tana nan zaune sai ta fara jiyo ƙarar takun tafiya ƙwas ƙwas, sai an zo har daidai bakin ƙofar sai kuma ta ji an koma. Hakan nan kuma ta can ɓangaren windo sai ta fara jin motsi da maganganu ƙasa-ƙasa haɗe da wani irin gurnani mai ban tsoro. Gumi ne nan take ya fara keto mata, har zuwa lokacin bakinta bai daina karanto addu'o'in da take karantawa ba. A wannan lokaci da za a gwada jinin Hajara tuni ya daɗe da hawa saboda fargaba da tashin hankalin da take ciki, yanda ta ga rana haka ta ga dare saboda tsabar tashin hankali. A ɓangaren Inna Furera, ganin tunanin da take yi ba zai kai ta ba, ya sanya ta ta watsar. A cikin zuciyarta tana tasbihi da karanta iya addu'o'i da kuma abin da Allah ya sanar da ita. Duk da cewa Inna Furera ba ta zurfi a kan ilimin addinin Islama ba, amma kuma tana da ƙoƙarin azkar da kuma yin addu'o'i. Su kansu a ɓangaren Sarakiya, kowa shiga ya yi taitayinsa, tsoro ne ya kama su, jikinsu ya yi sanyi, don haka suka yanke shawara. A wannan rana ba za su kwana a ko'ina ba sai a ɗakin Inna Furera.
Shi ne ta ganki gabana.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Asela. Kada ku manta, ku danna mana subscribe a kan tashar mu mai suna Algaita Media TV. Ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun wannan shiri a kan lokaci. Haka kuma ku danna mana subscribe a kan sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.